أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو Litinin 29 ga watan Rajab, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Januwari shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus salati wa atammu taslim. Ci gaba da wannan zama da muke yi na karatun wannan littafi Adda'u Waddawa daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da yake College Road by Kurmin Mashi a cikin garin Kaduna. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna roƙon shi kariya da kuma arziki. Allah ya ba mu arziki duniyar lahira, Allah ya ba mu kyakkyawa duniyar lahira, Allah kuma ya kare mu duniyar lahira, Allah ya kare iyalanmu ya kuma yi wa iyalanmu arziki duniya da lahira. Allah ya gafarta ma iyayenmu ya musu rahama, Allah kuma ya sada su da kyakkyawa ya kuma sada su da rahama, ya musu ahuwa akan da abin da suka aikata wanda baya so. Allah muke roƙo da ya yafe mana baki ɗaya. Ci gaba da karatu ne, muna cikin fasali da ke bayani kan uquba, ma'ana azaba wacce ake yi wa mai luwaɗi, wato mai yin wannan aiki mai muni, wanda yake yin aiki mai muni, ma'ana kenan sheɗancin da ko a cikin dabbobi babu. Wani aiki ne mai muni ko dabbobi ba sa yi, kuma wani aiki ne da ke tabbatar da wato rashin hankali, amma ba irin na dabbobi ba, amma wuce dabbobi wajen rashin hankali. Wannan aiki ne mai muni, kuma wajibi ne musulmi ya tuba daga wannan aikin, wajibi ne musulmi ya kiyaye wannan aikin. Daga cikin bayanan da muke yake cewa wa qala Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce yunzaru a'la bina'in fil qarya, za a duba mafi ɗaukakar gini, mafi tsawon gini a cikin gari. Fa yurma alluti minha munkasan, wato ta can za a jeho wanda ke aiki irin na luwaɗi, wanda ke aiki irin na luwaɗi aka kama shi a ƙarƙashin shari'a, shari'a ta yi hukuncinta, to can wancan ginin za a turo shi, kuma turo shi da za a yi, za a turo shi ne munkasan, ma'ana taka za a turo shi. Summa yutba'u bil hijara, sannan kuma za a biyo da duwatsu, duwatsu irin na kwangila, inda an san dutsen da ake cewa dutsen kwangila, su za a ɗiba daidai riƙewa a hannu, wanda za a bi shi ana jifa har sai ya daina motsi. Wa akhadha Abdullahi ibn Abbas hadha al-hadda min uqubati llahi qauma Lutin. Shi Abdullahi dan Abbas ya karɓi wannan hukuncin ne ko wannan haddi ne daga azabar da Allah ya yi wa mutanen Annabi Lutu, irin haka Allah ya musu. Wa Ibn Abbas huwa alladhi rawa 'an an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma shi Abdullahi dan Abbas shine yayi ruwaya daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, annahu qala, manzon Allah ya ce, man wajadtumuhu, duk wanda kuka tadda shi, wanda duk kuka same shi, ya amalu amala qaumi Lutin, yana yin aiki irin na mutanen Annabi Lutu, faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi, shi mai yin luwaɗin da wanda ake yi da shi duk ku kashe su.
Sun taɓa aure ko ba su taɓa aure ba, duk ku kashe su, kar ku bar kowanne da rai cikinsu. Wannan hadisin rawahu ahlu sunan wa ibn Hibban wa ghairuhu, wato ma'abota sunan, wannan hadisi ya tabbata zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashabu sunan, wayanda suke yin tsarin rubutu irin wanda ake ce ma a sunan, rubutu gauraya hadisi da kuma bayani ta ɓangaren fiƙihu, su suka ruwaito wannan hadisin. Ma'ana da kitab da abuwa duk za a yi ta bayani ne kan fiƙihu da kuma hukunce-hukunce na ibada, to su suka ruwaici wannan hadisin. Ibnu Hibban ya ce wannan hadisi ya tabbata daga Annabi, haka man wani shi. Al-Imamu Ahmad ya kafa hujja da wannan hadisi, kuma isnadin wannan hadisin ya cika sharɗan al-Imamu Bukhari, wanda sai sun cike ke ruwaya. Qalu, masu wannan fahimtar suka ce, wa sabata anhu sallallahu alaihi wa sallam, ya tabbata daga gare shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annahu qala, ya ce, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lut, Allah ya tsine ma duk mai yin aiki irin na mutanen Annabi Lut. La'ana Allahu man amila amala qaumi Lut, Allah ya tsine ma duk mai yin aiki irin na mutanen Annabi Lut. La'ana Allahu man amila amala qaumi Lut, Allah ya tsine ma duk mai yin aiki irin na mutanen Annabi Lut. Sau nawa kenan muka ji jama'a? Su uku. To haka manzon Allah ya faɗi. Walam yaji anhu la'natu zani thalatha marratin fi hadithin wahid. Amma tsine wa mazinaci so uku a zance guda na manzon Allah, hadisi guda, haka ba a samu daga manzon Allah ya Nana ta har so uku haka ba. To amma dai kai ne yanzu na ka sani za ka yi ko ka taɓa yi baka tuba ba, kana da shirin ci gaba da yi, to ka sani cewa manzon Allah ya tsine mai yin zina. To kaga gara ka sani. Wa qad la'ana jama'atan min ahli al-kaba'ir, manzon Allah ya tsine ma dandazo daga cikin ma'abuta ayyuka na kaba'ira, manya-manyan laifuka. Walam yatajawaz bihim fil la'ni marratan wahida, amma bai ƙetare su guda ba wajen tsine musu, ma'ana tsinuwar su ɗaya yayi. Wa karrara la'anar lutiyya, ya Nana ta tsine ma wato masu luwaɗi. Wa akadahu thalatha marrat, kuma ya ƙarfafa wannan tsinuwan har su uku. Wa atbaqa ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala qatlihi, kuma duk sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun haɗa akan cewa mai luwaɗi a kashe shi. Lam yakhtalif fihim minhum rajulani, ko mutum biyu ba su yi saɓani ba, dukkan su sun ce wanda duk aka kama yana luwaɗi to a kashe shi a ƙarƙashin shari'a. Mun gane ko? Shi yasa yawanci zaka ji muna faɗi muna cewa a ƙarƙashin shari'a, ba jungle justice ba, ba kawai mutanen gari su haɗu su rufa a kan shi su kashe ba. In an yi wannan, an yi mugun aiki, komai munin aiki. Wanda ya kashe wani, kada a haɗa a kashe shi, a kai shari'a ta aiki. Idan an kai, farko dai ku tabbatar da cewa 'yan sanda sun yi aikinsu. In za a je kotu, ku ce a tafi kotun shari'a, ku bibiyi abin, ku tabbatar da cewa ana da hujja da ke nuna cewa ya yi wannan kisan. In ya yi ikirari ya tabbatar da shi ya yi, falillahi alhamdu. Ko kuwa ga shaidu da suka tabbatar da cewa shi ya yi, falillahi alhamdu. Kaga za a yi amfani da wannan. Mun fahimta ko? Za a yi amfani da wannan shaidu da suka tabbatar da cewa shi ya yi kisa. To idan hakan ya tabbata, to ya rage wa alƙali da ya yanke hukunci. Amma alƙalai suna ƙoƙari suna yanke hukunci. To daga nan kuma ya rage wa gwamna ya ce ya sa hannu a kashe. To nan ne gizo ke saƙa, saboda da yawa siyasa suke karewa, ba rayukan mutane ba. To shi yasa sai kaga cewa wasu ba za su yi aiki ba. Ina wanda ya kashe Hanifa a Kano?
Gwamnan lokacin bai sa hannu an kashe shi ba, har ya gama aikin shi ya sauka. Yanzu muna nan muna kallon shi da cewa wani ya yi kisa, kuma alƙalai, 'yan sanda sun yi aikinsu, alƙalai sun yi aikinsu, amma shi bai yi aikin shi ba. Zai gamu da Allah. Allah na nan na jiran shi. Allah na nan a madakata, yana nan yana jiran shi. Jama'a, muna fahimta ko? Ina wannan da ta kashe mijinta? Alƙalai sun yi hukunci cewa ita ta yi kisa, kuma an zartar da hukunci cewa kisan ta yi ya tabbata, kuma ta yi kisan, amma har yanzu ba a sa hannu na shugaba bai sa hannu na kashe ta ba. Yana nan har gwamnatin ta wuce, yana nan zai gwamnatin ta wuce, wani ya zo ya karɓa abin. To ana nan da ana jiran su, duk za su ba Allah amsa. Kwana nawa ne ya rage mu tsaya gaban Allah? Duk za a yi bincike duk a nan. To ku yanzu 'yan ƙasa, abin da za ku yi kenan. Amma a hirɗinku ku ce za ku ɗauki mataki a hannunku, duk abin, duk zafin da ya ma, ba zafi irin yanzu mutumin da ya waye gari shine uban waɗannan 'ya'ya su shida, mijin wannan mata, babu yanda za a yi har duniya ta ƙare ya zamanto cewa har rayuwar shi ta ƙare, babu yanda za a yi ba zai ƙara samun kwanciyar hankali ba, baya ƙara samun kwanciyar hankali. Kuma babu yanda za a yi a ce bai cikin damuwa. Duk yanda zai yana cikin damuwa, sai dai miƙa al'amarin shi zuwa ga Allah. Allah ya azurta shi da haka, Allah ya azurta shi da haƙuri, ya azurta shi da dangana, amma har rayuwar shi ta ƙare yana cikin damuwa, dan ba zai taɓa manta abin ba, yana cikin damuwa. To saboda haka kada ka dan kai ba kai ba ne ba, abin ka ga kaman ba komai ba ne ba, ka ji abin cewa kai ne. Yanzu kana komawa gida ka tarar da wannan aika-aika, kuma zai iya yiwuwa kowa ya faru da shi. In dai wannan ƙasar na ce ta Najeriya, kowa za a iya yi mishi irin wannan aikin a cikin gari, cikin daji da ko ina ne. Babu tsaro saboda ɓacin da mutane suka yi, saboda kuma irin wannan abun da ake an biyo process tiriyan tiriyan. Yawanci sani ne ba a yi ba. Shi ɗan sanda ba shi ke doka a hannun shi ba, zai yi aiki ne da doka. Shi alƙali zai yi aiki ne da doka, amma wanda zai sa a zartar da ita, to shi wanda yake shugaba na wannan lokacin. To sai ya zamanto cewa rayuwar mutane a Najeriya ana amfani da siyasa a kansu. Shine ma mutane suke zargi, suke cewa ana siyasantar da jinin mutane. Wannan abun da ake yi shine bala'in da ake ciki. To amma duk wanda bai yi ba, dan yana jin tsoron cewa wai za a ce ko misali za a soke shi da abun cewa shi a lokacin shi ya yi zartar da hukunci na kisa, saboda yana sa ran nan gaba zai tsaya wani takara a gaba, ko zai tsaya sanata, ko zai tsaya shugaban ƙasa, ko yana tsoron kada abun ya ta bibiyar shi, shi yake gani, to wannan dai ya rage tsakanin shi da Allah. Da sai ka me yasa ka taho kai takara? In dai har ka zamanto cewa kai ne shugaba, wajibi ne ka tsaya a kare jinin mutane. To shi yasa jama'a su sani cewa haramun ne a yi wani gangami, a tashi a yi aiki na hauka, a je a kashe wani don ya yi wani aiki wanda hukuncin wannan aikin kisa. Wannan a bari 'yan sanda su yi aikin su, su kama shi, su mai bincike, a samu hujja, a tafi kotu, alƙali ya yi bincike, ya tabbatar da hukunci, ya zartar. Alabashi wannan ya rage ne ga shi shugaba. In yayi, falillahi alhamdu, in bai yi ba, ku yi Allah ya isa. Allah ya bi mana haƙƙinmu akan wannan shugaba da ya zalunce mu, ya ƙi zartar da wannan hukunci. Ya Allah, muna roƙonka ka bi mana haƙƙinmu akan hakan da ya yi, kuma a gobe kiyama yana da kamasu akan wannan abin da ya yi. Amma babu wata hanya inda ta halatta mutane za su je su kashe wani. Wannan babu yanda za a yi, babu wani lungu a musulunci wanda ya ba da wannan dama. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. A musulunci shari'a ce aka ce ta aiki, illa iyaka kenan. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Kuma in shari'a ta ƙi yin aiki, ba ce kai kai aikin da hannunka ba, babu inda aka faɗa haka, sai mu Allah ya isa. Ko kuma in muna da wata hanya ta tsarin doka wacce ta nuna Za a ci gaba da bibiyan abin, sai a ci gaba da bibiya. Shine ka'idar kenan. A ɗaga ƙara mu, a ɗaga ƙara mu dawo, a sake ɗaga mu dawo, a canja kotu mu koma, duk yanda za a yi, a yi ta bibiyan abin har Allah ya sa a samu hannu na kirki wanda zai zartar da hukunci da ai wannan hukuncin. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wannan bawan Allah muna roƙon Allah ya azurta shi da haƙuri, muna roƙon Allah ya azurta shi da dangana, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yi musu sakamako na alkhairi. Ita wannan uwa Allah ya yafe mata duk abin da ta yi na laifi. Ita wannan uwa muna roƙon Allah ya azurta ta da samun inuwan al'arshi. Allah ya azurta ta da ita da 'ya'yanta. Allah ya azurta su da aljanna. Shi ma wannan uba muna roƙon Allah ya yafe mai laifukan shi. Allah ya sa abin da zai samu na arziki aljanna tare da mu da shi baki ɗaya. Kuma wannan aiki muna ƙiyayya da shi, muna ƙin wannan zalunci. Wayannan ƴaƴan karnuka marasa amfani, Allah maɗaukin sarki ya tarwatsa su. Wayannan ƴaƴan karnuka marasa amfani, Allah ya mana maganin su. Ya Allah, muna kai kukan mu zuwa gare ka, kai mana maganin su. To na'am, wannan shine jama'a. Wa innama ikhtalafat aqwaluhum fi sifati qatlihi. Abinda kawai aka samu na saɓani a zantukan sahabbai game da mai luwaɗi, siffar yanda za a kashe shi shine kawai sabanin. Fa dhanna ba'd an-nasi anna dhalika ikhtilafun minhum fi qatli. To wasu daga cikin mutane sai suka zaci hakan saɓani ne wurin cewa a kashe ko ka a kashe. Haka mas'alatu niza bainas sahaba, sai shi wanda ya wannan zaton sai ya labarto haka a matsayin cewa wannan abun jayayya ne a tsakanin sahabbai. Wa hiya bainahum mas'alatu ijma', amma maganan kashe mai luwaɗi, shi wanda ke yi da wanda ake wa shi karuwa kenan, wannan mas'ala ce ta wato ijma'i ne, sun haɗu akan a kashe shi. La mas'alatu niza, ba mas'ala ce ta jayayya ba. Qalu, suka ce masu wannan fahimtar na a kashe mai luwaɗi, wa man ta'ammala qawlahu subhanahu wa ta'ala, wanda duk ya kula da faɗin shi tsarkakakken sarki maɗaukaki, wala taqrabu zina, kar ku kusanci aiki na zina, alfasha kenan. Innahu, domin wannan kusantan, kana fahishatan, ya kasance alfasha ne, wa sa'a sabila, kuma wannan hanyar ta munana. Ma'ana ita zina alfasha ce, ma'anan alfasha aiki mai muni, kuma wannan abun ya munana. Mun dai karanta me munin zina, sharrin da ke cikin zina ba kaɗan ba ne ba. Mun karanta wannan sharrin, sharrin da ba zai tsaya akan mutum guda ba, sharri ne mai naso. Wannan masifa ce wacce take ba ya kankanuwa ba. Ai huwa fahishatun min alfawahish, alfasha ce daga cikin alfashoshi. Wa rafa fil liwat, kuma ya sanar da haka, yayi ta'arifin haka wajen liwat. Wa zalika, wannan kuwa yufidu, yana fa'idantarwa, annahu jami'un li ma'ani ismil fahisha, cewa wannan ya tattara ma'anoni na sunan alfasha. Kama ta ƙulu zaidun ar-rajulu, kamar yadda ke cewa zaidun mutumin nan, wani imar rajulu zaidun, ma dalla da mutumin nan zaidu. Ay atatuna al-khasla allati istaqarra fusha inda kulli ahad, yanzu za ku tafi wata ɗabi'a wacce take abu ne mai muni tabbatacce a wurin kowa. Fa hiya li zuhuri fuhshiha, saboda bayanan alfashatta, wa kamalihi, da kuma cikar hakan. Ghaniyatun an zikriha, ba ma sai an ambata ba. Bi haythu la yansarifu al-ismu ila ghayriha, da inda suna ma ba za a kauda shi zuwa ga waninta ba. Wa hadha nadhiru qawli fir'auna li Musa, wannan yayi daidai da abin da fir'auna ya ce wa Musa, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, ka aikata abun nan da ka aikata. Ayil fi'lata shan'a, wannan aiki mai muni, a zahira wacce take bayyananniya, al-ma'luma wacce take sananna, li kulli ahad, ga kowa wanda ka aikata. Shi fir'auna ke ce ma Annabi Musa.
Summa akada subhanahu, sannan tsarkakken sarki ya ƙarfafa sha'ana fushiya, sha'anin cewa alfasha ne alwaɗi, bi anna lam ya'mala ahadun min al'alamin qablahum, cewa a duk cikin talikai babu wanda ya taɓa aikata wannan aikin kafin su mutanen Annabi Lut. Gane ko? Faqala, sai ke cewa ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, babu wanda ya riga ku a cikin talikai game da wannan aikin, ku kuka fara yi. Thumma zada fi ta'kid, sannan ya ƙara wurin ƙarfafawa, bi an sarraha bima tashma'izzu minhu alqulub, ya bayyana abin da zukata za su guda, wa tambu anhu asma, wanda kuma kunnuwa za su ji musu gingirgin, wa tanfuru minhu tiba, wanda kuma ɗabi'u za su guje mishi, ashadda nufra, mafi tsananin gujewa. Wa huwa ityanu rajuli rajulan mithlahu, shine inda mutum zai aukawa wani mutum irin shi, ma'ana namiji ya aukawa wani namiji irin shi, yanke ya sadu da shi, kama yunkahul unsa, kamar yanda ake saduwa da mace. Wa qala, sai ke cewa innakum lata'tuna rijala, yanzu ku maza kuke aukawa. Thumma nabbaha, sannan yayi fadakar al-istighna'ihim an zalik, cewa akwai abin da ba ma zai iya ɗauke hankalinku wanda zai raba ku daga aikata wannan aikin. Duk wanda ke da buƙata wacce yake so ya biya, to ya nemo abokin gami, su ne mata. In namiji na buƙatar ya ji daɗi da abokin gamin shi, to mace ce, ba namiji ɗan uwan shi ba. Ku taho sai a yi aure. Wa annal hamila lahum alaihi, abin da ya kai su ga wannan aikin, laisa illa mujarradu shahwa, laisa illa mujarradu shahwa, ba komai ba ne ba illa iyaka tsiraitaccen sha'awa, lal haja, ba buƙata bace, allati li ajli amala dhakaru ila al unsa, wanda saboda ita ne namiji ke karkatuwa ko ke karkata zuwa ga mace, min qada'il watar, dan biyan buƙata, wa ladhatul istimta, da kuma ɗanɗana jin daɗi, wa husulul mawadda war rahma, da kuma samuwar soyayya da tausayi, allati tunsil mar'ata laha abawaiha, wadda wannan jin daɗin tsakanin mata da miji yana mantar da mace iyayenta uwa da uba, wa tadhkur ba'alaha, kuma yake sanya ta dinga tuna mijinta. Shi yasa zaka ji Hausawa suna cewa wannan tsakanin mata da miji ne, kuma tsakanin mata da miji sai Allah. To duk da wannan da a ƙetare shi mana a koma ana karo da muguwar najasa, wannan lalacewa har ina ko dabbobi ba sa yi. Bayan nan wa husulun nasli, sannan kuma ake samun yaya. Shi ko namiji ba zai ɗau ciki ba, sai dai ya ɗauki cuta, ya fama da tsutsa a ciki, ya fama da gyambo. To ta nan ne ake samun ɗa, allazi huwa hifdhu hadha an-naw'i, wanda samun ɗa da ake yi shi ke inda za a ce ɗan adam bai haihuwa kwata-kwata, jinsin da aka yi shi da yanzu babu mu. To wannan haihuwan shi ya tsare mu kenan, kuma shi zai ci gaba da tsarewa, ci gaba da saman mutane. Allazi huwa ashraful makhluqat, wanda shi ɗan adam kai tsaye shine mafi darajan duk halittun da ke nan doron ƙasa. Wa tahsinul mar'a, da kuma tsare mace, ita ma a katange ta, a tsare ta ta wajen wannan. Idan mutane suka koma bin maza, to yaya ita mace za ta yi? Ita wacce take an halicce ta dan haka, to ya za ta yi? Kaga ba a tsare ta ba. Wa qada'i wa tariha, da kuma biyan buƙatan mace. Wa husuli alaqatil musahara, kuma ta nan ne za a samu alaƙa ta sarakuta. Idan mutane suka daina yin aure, to ta ina za a samu sarakuta? Allati hiya ukhtun nasabi, dama dangantaka, to akwai yar uwar dangantaka, yar uwar dangantaka shine sarakuta. Kun gane ai ko? Allah maɗaukacin sarki shi ya sanya wannan dangantaka a tsakaninku ta hanyar yan uwantaka da kuma ta hanyar sarakuta.
Wa qiyamun nisa'i 'ala rijal, da kuma yanda mata za su tsayu kan mazaje, wato yanda mata za su dinga mazaje hidima, duka duk an yi ne don haka. Wa khuruju ahabbul khalqi ila Allah min jima'ihinna, kuma ta nan ne ake samun wato fitar mafi soyuwar halitta zuwa ga Allah ta abin da ya shafi wato haɗuwa da ke tsakanin maza da mata. Ai ta haka ne aka sami waɗanda Allah ya fi so a cikin halittu, an sami su ne ta tsakanin mace da namiji. Kal anbiya'i, kamar annabawa da manzanni, da an same su ne ta tsakanin aure. Wal auliya, da waliyai masoya Allah, masu yaɗa alheri, masu yaƙa sharri. Wal mu'minin, da mu'minai. Wa mukafaratin nabi sallallahu alaihi wa sallam al anbiya bi ummati, da kuma yanda annabi sallallahu alaihi wa sallam za a yi wato ya kirge, za a yi takama ta yawa a tsakanin shi da sauran annabawa, ta inda manzon Allah zai yi alfahari al'ummar shi tafi yawa. Duk wannan yana tabbata ne a tsakanin maza da mata ta sanadiyan wato aure, wannan sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Ila ghairi zalika, zuwa dai ga wannan haka, min masalihin nikah, daga cikin maslaha irin ta aure. Aure da akwai maslaha ciki. Wal mafsada, amma banna, allati fil liwat, wacce take nan kunshe cikin luwaɗi, tuqawimu zalika kulla, tana wato faɗa da wannan duk fa'idojin da muka ambata. Wa tarbi alaihi bima la yumkinu hasru fasadihi, kuma tana ƙara abin da ɓannar ba za a iya taƙaice shi ba. Wala ya'lamu tafsilahu illa Allah. Ita wannan ɓannar ta luwaɗi in aka bata, to babu wanda zai san wato bayanin ta daki daki sai dai Allah, amma ɓanna ce mai girma. In gane ai ko? Allah maɗaukin sarki muke roƙo da ya tsare mu baki ɗaya. Za mu dakata a nan, sai kuma idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa kenan, tun daga ranar Juma'a, ya yi mun aje tafsiri tukuna. Tun daga ranar Juma'a za mu soma daga wannan shafin na 161 insha Allahu ta'ala. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.